أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa,
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
barkanmu da zuwa wannan babban masallaci namu, ɗaya daga cikin zawiyoyinmu, masallacin Al-Irfan, wanda alhamdulillahi wannan guri ba ɓoyayyen guri ba ne a cikin Bauchi da kewaye da sauran ƙasa gaba ɗaya da ma Fadilatu Sheikh Muhammadu Nasir ibn Maulana Sheikh Ado Musa, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala yana hanya zuwa wannan babban cibiya na Al-Irfan, wanda kamar yadda yan uwa kuka ga sanarwa ɗazu, an fitar cewa duk da sanarwan a yi haƙuri, an fitar da shi a makare, cewa insha Allah Tabaraka wa ta'ala, to iko Allah, eh ana maganarsa sai ga shi at-ta'khiru at-ta'khir kenan insha Allah.
Sorry.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amma kuma Khalifa ya ce khairul khairi a ajaluhu.
Eh, khairul khairi a ajalu, in ji khalifa, gaskiya ne. To alhamdulillah, muna yi wa Shehu Muhammadu Nasir barka da zuwa. Muna cewa bai samu halatta ba, sai gashi Allah ya halatto mana da shi. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka ga sanarwa ɗazu, an fitar cewa za a yi a wannan karatu yau, amma an fitar da sanarwan a makare. To amma bisa ga muhimmancin karatun da kuma kasantuwan cikin irin watan da muke ciki yanzu, yau za ka iya samun mutum yana gida, gobe kuma ka ji an ce maka ya yi tafiya, saboda kullum ana cikin halin tafiye-tafiye na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da uzurai wanda kullum suna nan. So sai sa muka ce tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ma irin wannan lokaci, to mu danna abu da rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, cewan hatta kuncin da manzo Allah yake shiga na abubuwan da ake gaya masa, Allah ya ce mun sani, kai dai fasabbih bihamdi rabbik, ci gaba da yin tasbihi wa Ubangiji kana gode masa, eh ka zamanto daga cikin masu sujada kawai ya rasulullahi, abin da ake so ka yi kenan. To alhamdulillah yan uwa, duk abin da za mu yi sai dai mu yi koyi da Allah Tabaraka wa ta'ala wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah Tabaraka wa ta'ala duk girman da za mu ba annabi Allah ya bashi. Sai yasa a nan zaka ga waɗanda suke cewa misali ai duk girman da za ku ba annabi Allah ya riga ku, ba wani abin da za ka faɗa. Ba haka ba ne ɗan uwa, ba wai ana nufin dan Allah ya girmama annabi kai ba a son ka girmama annabi ba, a'a, Allah da ya girmama annabin shine ya ce maka kuma ka girmama annabin. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa lituminu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah dai da yake girmama annabin shi kuma ya ce maka wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimaki lamarinsa, ku kambama shi, ku daga darajansa, ku fifita shi akan komai. To sai sa wannan lacca tamu ta yau daga cikin jerin gwanon laccocin da muke muka sa mata suna da cewan wajibi ne mu fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan ƙungiyoyinmu, sama da dukkan intima'at ɗa'ifiyanmu. Kamar yadda manzan Allah ya faɗa a hadisi, taken wannan laccan ma'ananta zaka ga hadisin manzan Allah ne. Annabi ya ce la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba zai taɓa cikan imanin mutum, imaninka ba zai cika ba, in ji annabi. Hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya zama na ni ka fi so, min walidihi, mutum ya fi so na akan babansa, wa waladihi, mutum ya fi so na akan ɗansa da ya haifa, kai wan nasi ajma'ina, da dukkan mutane gaba ɗaya. Sayyidina Umaru ya samu manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai da dukiyana da 'ya'yana, sai dai ran da yake ƙirjin nan nawa ne ya Rasulullahi, ban fi son ka akan shi ba. Manzo Allah ya ce har yanzu baka yi imani ba.
Sai da Sayyidina Umaru ya zo ya samu manzo Allah ya ce wallahi ya Rasulullahi na fi son ka akan komai nawa da dukiyana da 'ya'yana da matana, hatta ran da yake tsakanin kirazana raina ma na ji na fi son ka akan raina. Manzo Allah ya ce Sayyidina Umaru al'ana ya Umaru, to yanzu ne ka cika cikakken mumin. To shine ma'anan wannan karatun da za mu yi yanzu. Wajibi mu fifita sayyiduna Rasulullahi, mu fifita manzan Allah akan dukkan intima'at da'ifiyan mu. Ba daidai ba ne lokacin da 'yan ɗariƙa misali an samu wani wanda yake cewa shi ɗan ɗariƙa ne sunansa Abdul Inyas, ya fito ya yi maganan ɓatanci wa janabin manzan Allah. Dukkan 'yan ɗariƙa, mu 'yan ɗariƙa mu muka kama Abdul Inyas, mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, alƙalin da ya masa hukunci ɗan ɗariƙa ne, giran kadi da ya sa aka yi hukuncin aka zartar da hukuncin ɗan ɗariƙa ne. Aka ƙara samun wani ma yana danganta kansa da Sharifi, ana ce masa Aminu Sharif a Kano. Mu 'yan ɗariƙa mu muka kama shi, mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, mu 'yan ɗariƙa mu muka tsaya muka tabbatar an yi masa hukunci. Aka samu ɗaya wanda yake intima'i zuwa ga babban gida kuma Sufi Abdul Jabbar ya yi abin da ba daidai ba, mu 'yan ɗariƙa muka fito muka yaƙe shi, mu 'yan ɗariƙa muka tabbatar abin da ya yi ɗin nan an masa hukunci a kai. Kaga alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, mun fifita manzan Allah akan dukkan wani wanda muke jin koda ya ce yana tare da mu, in ya taɓa manzan Allah za mu ba da shi. Amma abin da zai ba ku mamaki, su waɗannan waɗanda suke 'yan uwanmu na hannun hagu, sai gashi duk abin da za a yi muka samu misali muke bayarwa ba don mutum kuma mu ɗauki misali a nan garin Bauchi. Lokacin da aka zo aka yi ƙadiyya da Idris Dutsen Tanshi, babu irin kariyar da ba su ba wa Idris ba, kwamban kwansu da kwarkwatansu da wanda suke da saɓani da wanda ba su da saɓani suka ɗauka, musamman mu ukun nan da su kuke gani, sai suka ɗauka da mu suke faɗa. Sai suka ɗauka da mu suke faɗa, suka zo suka ba shi kariya. A wajen ba da kariyar dan Allah ya gwada musu yana kishin manzan Allah, dukkansu da suka zo ba da kariyan bai rasu ba ba a shekarar ba duk sai da ya faɗa da su ya zage su tas. Wasu ma aka ce sun zo cin balangu. Ba haka ba ne. Saboda me? Saboda ba su zaɓi manzan Allah a kansa. Aka zo aka samu ga maganganun malaman su munana wanda suka yi akan annabi, amma sun kasa fitowa ko da alal aƙalli su yi shagube su ce malaman su ba su yi daidai ba. Kadiyar kwanan nan wanda yanzu da ita zan rufe in kira Imam Junaid, kadiyar Lawan Triumph. Abinda zai ba ku mamaki, sai gashi musamman waɗanda muke ganin suna da furfura, ya kamata a ce furfura ta zamanto musu rigar hankali. To sai ya zama na ashe duk mutumin da ka gan shi a riga ma a cikinsu, ashe kawai mahaukaci ne da riga. Na wannan muna addu'an Allah ya shirye shi masussuka, Allah ya dawo mana da shi kan hanya yadda yake da harce zai amfani al'umman manzan Allah in yana tafiya kan sunnar manzan Allah ƙwarai da gaske. Masussuka ya ce mutum kawai sai ka gan shi bunsuru da babbar riga. Wallahi ko ba gaskiya ba ne, bunsuru da babbar riga. To ala ayyi halin, waɗanda muke musu kwana, sai ga wani shugaba daga cikinsu Balalau ya fito yana maganan abin da ɓatancin da Lawan Triumph ya yi wa annabi, ya ce duka suna tare da Lawan Triumph akan wannan ɓatancin, sun yadda da ɓatan. To dama dai na yi mamaki da aka ce mutum ana ganin sa mai hankali ya faɗa haka, amma kuma da na lura ta wani gefe sai na ga bai kamata na yi mamaki ba, saboda dama ya kamata a ce ɗan izala haka yake. So amma dai ai ya kamata a ce haka yake. Dama duk abin da muke expecting ya kamata a ce duk ɗan izala ya fito ya ce yana tare da Lawan Triumph akan ɓatancin da yawa annabi. In ba haka ba yaushe za su ɗaga kofin da aka ba su na maƙiya annabi? Ai ba su ɗaga wannan kofin sama ba. Yawa za su zamo maƙiya manzan Allah ne cikakku. Allah sai aka yi lakca mai suna Triumph, aka zaɓi Triumph, aka ajiye manzan Allah. To ala halin maganganu suna nan ga malamanmu wanda za mu jijji daga gare su insha Allah. Zan fara gabatar muku da babban limami na wannan masallaci a Masjidul Irfan, Imam Junaidu Abubakar Bauchi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ba mu muna burin Allah ya sa kar abubuwan mu su daɗe, in ma za a daɗe ku zarge ni dan na san ni ne na dan riƙe abun magana wani sa'i ina jan abubuwa da yawa. To zan gabatar da Imam Junaidu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan yayi zan gabatar da Shu Muhammadu Nasir, daga nan kuma insha Allah ni ne zan zamanto miskul khitami bi iznillahi tabaraka wa ta'ala.
Ai ka yi naka.
Shine manufanmu a rayuwa, shine ya fi mana kowa, shine wanda za mu iya ɓatawa da kowa a kansa, mu iya sasantawa da kowa a kansa, mu iya zama da kowa a inuwa ɗaya dominsa, kuma mu iya baran-baran da kowa a kan manzan Allah. Amma mu sani duk abin da za mu yi domin ba da kariya ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyiduna Zakin Faida Maulana Shinsa ya kwanta zai yi bacci, bacci ya gagara ɗaukansa saboda waɗannan fitintunu da waɗannan bala'o'i ba. Wallahi wallahi ni dai ban san adadi ba. Na sa haƙarƙari zan kwanta, ko ina cikin ko muna cikin magana tsakaninmu ya tsakaninmu, mutum zuciyansa ya yi infijar, ya ji zuciyansa ya kece, wallahi ba mu san adadi ba. Kuma Allah ya sani, annabi ya sani, wannan abun muna yi ne don Allah. Wallahi idan da mahaifin da ya haife mu shi zai yi wannan, za mu yaƙe shi. Wallahi babu wani wanda muke da wani hulɗa ko wani alaƙa ko wata zumunta ko wata kusanci da shi wanda ba annabi ba ne ya ba da wannan alaƙa. Shehu Tijjani dai shine bangonmu, shine jagoranmu, shine imamunmu. Wallahi ya tsiro a gurin da muka ajiye manzan Allah ne, shi yasa muke bin sa. Shi yasa duk lokacin da ka je kai tsaye da ka taɓa mana shi, zaka mana masas da guri mai daraja ne. Saboda wato abin da ta tsiro da Shehu Tijjani shine biziran soyayyen Sayyiduna Rasulullahi. Ka shajaratin ɗayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Amma duk wannan abin da ake yin na soyayya da damuwa da abubuwan da waɗannan su yi yaƙushi, su yi jafa'i, su yi suka, su yi wannan, duk damuwan da muke yi, ba da mu iya taimakon annabi da komai ba. Tun kan ya zo duniya Allah ya masa tambari da kirari, tawajjah haisu shi ita fa innakal mansur. Duk yanda ka tinkara Allah ya ce ni ne a gabanka, duk yanda za ka je ni ne a gabanka. Shi yasa annabi baya saka wai sahabbai suna bayansa ana bin sa a baya ko kuma ana gadinsa. Tun ran da Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas, ya ce kar kowa ya sake gadina. Duk da annabi shi yafi kowa mahara, yafi kowa magauta, yafi kowa makiya, yafi kowa waɗanda suke da ƙwanƙwaman ƙishirwansu zubar da jinin manzan Allah. Hamma qaumun bi qatlihi fa abas saifu wafa'an wafa'ati safwa'u. An shasha attempting ɗin kashe manzan Allah, amma annabi shi ya san ba kashe shi za a yi ba, saboda ya fi kowa sanin Allah. Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nas. Shi yasa ko a gurin yaƙi, gurin da yafi ko ina hatsari a gurin manzon Allah yake. Kuma kowane mahari damuwansa da farmakinsa shine ya kai hari ga manzon Allah. Amma kuma ba su iya komai da annabi Muhammadu ba. Kuma Allah ya faɗa, kuma wannan shine duk abin da muke yi muna yi ne don taimakon kanmu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba mu fito mun ba da kariya ma annabi ba, Allah ya bashi. In ma ba mu taimaki manzan Allah ba, Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Nasaran aziza. Allah ya taimake ka kuma zai ci gaba da taimakon ka, buwayayyen taimakon da babu wani wanda zai yi masas da darajan ka maɗaukaki sai Allah ya kunyata shi, ya tabar da shi, ya kaskantar da shi. Kuma haka ya dace kowane mumini ya zamo annabi ya fi mishi kowane irin alaƙa da zumunta. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi wa muminai ransu, ya fi wa muminai iyayensu, ya fi wa muminai matansu, ya fi wa muminai danginsu, ya fi wa muminai komai da komai. To wallahi alaman imani ne jama'a a taɓa manzan Allah ka ji zuciyanka ya daburce, wallahi alaman imani ne. Wanda ba su da imani suna fifita wasu alaƙa akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna fifita wani zumunta akan annabi Muhammad. Mun ji wani labari, wani magana wanda mun ji mamakin wannan magana. Sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman izala, Malam Balalau, Wanda ana lissafa shi cikin dattawa, amma ya fito ya yi wasu maganganu abun mamaki. Abun mamakin maganganun ya isa. Alal aƙalli duk mai hankali ya san wannan karen da yake maganganu akan waliyan Allah ɗan Kano da ya yi waɗannan maganganu akan Sayyiduna Rasulullahi, komin alaƙan ka da shi, in ka ji wannan maganan da aka ce wane to in ma aƙidan mu ɗaya ne, to ka gyara maganan nan gaba, ka gyara magana. A nan muke gane cewa akwai siyasa cikin maganganun nan duka gaba ɗaya. Wallahi akwai siyasa. Yanzu lokacin da na Bauchi ya yi wannan maganganun da ya yi, ya allaka maganan da iyaka na abudu wa iyaka na sa'in, wanda wannan maganan magana ne wanda takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Magana ne na cin fiska wa manzan Allah da nuna gazawan manzan Allah. A ce annabi bai kai ba, ba zai iya ba, ya gaza kaza, ba zai iya taimakon ka. To duk me ya kawo wannan magana? In ka yi wannan maganan kana so ka nuna gazawansa ne, ba zai iya yin wani abu ba. To me ya kawo maganan nuna gazawan manzan Allah? Amma fa a wannan lokacin su suka fito suka ce a maganan da ya yi, duk da haka tauhidinsu yake, suka ce amma a maganan akwai rashin usulubi. Suka ce akwai rashin usulubi. A lokacin ya yi ta ƙaraji ya ce ba wani maganan usulubi, mu ba 'yan usulubi ba ne. Ashe wallahi ya fi su gaskiya. Shi ya fi su gaskiya. Saboda shi ya nufa abin da ya nufa ne ba tare da wani kwana-kwana ba. Su kuma akwai gurin da suke yin kwana, akwai gurin da suke yin straight, akwai gurin da suke buɗewa. Duk gurin da suke da maslaha 100% ko da wannan gurin ya taɓa wane ne, to wannan gurin da su tare su katangance wannan gurin su gyara wannan wajen. A lokacin ma da a ce shi wannan na Baucin suna da maslaha 100% da shi, to da su tare su yi gangami daga ko ina a zo a bashi kariya. Amma abun mamaki, ɗalibinsa na garin nan da ya fito ya yi wai lakca da sunan wannan ƙazamin mutumin. Na ji wai wani ya ce wai bunsuru da babban riga ko? Ya fito ya yi lakca da sunan wannan ƙazamin mutumin. Wannan wanda ɗan Bauchi da ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa, shi fa ɗalibinsa ne. Amma bai fito ya ba shi kariya ba.
Ma'ana shi malamin wanda yake kariya ma
Shi ma wanda yake ba da kariya ma ɗan Kano, to a garinsa Bauchi.
Almajirin wanda ya ɓatanci.
Malaminsa da ya zo ya yi irin wannan abun, ko na rana ɗaya bai fito ya yi wani magana domin ya nuna, sai dai kawai rara gefe. Amma ba a yi wata lakca, babu wani malaminsa a Bauchi da ya yi wata lakca domin ya ba shi kariya. Amma sai gashi wannan da ke nasu ne, yana kare musu maslahansu, yana haushi ma waliyan Allah, yana cin mutuncin waliyan Allah, yana yakushan waliyan Allah, kuma ya yarda ya sallama musu. Don haka za su iya ba shi kariya ko ta wani fiska ne. Saboda haka gaskiya jawaban da Malam Balalau ya yi, a cikin wannan jawaban gaskiya akwai rashin hikima a ciki. Kuma a cikin wannan jawaban akwai alaman abubuwan da ake ba dan Allah ake yi ba. In dan Allah ake, alal aƙalli za ku kira shi, ku zaunar da shi, ku risinar da shi, ku ce masa to wannan maganganu da ka faɗa maganganu ne wanda bai dace ba, maganganu ne da ya kamata ka yi amfani da lafazi kaza da kalma kaza. Ko da a ce a aƙidan ku haka ake rashin kunya ma annabi, haka ake kiran annabi garan gatsau, haka ake muƙaranan annabi, haka ake abubuwa, ko da da akwai wannan, to alal aƙalli ya kamata ku nuna wani abu. Amma rana ɗaya ya fito ya ce aƙidan su ne haka suke 100% suna goyon baya kuma sun yarda kuma su a haka suke. Ku ga nasiha zuwa gare ku. Duk barazanan da za ku yi ma hukumomi da duk barazanan da za ku yi da farfaganda da farautan zukatan mutane, wallahi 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 duk zuciyan da yake rayuwa da imani ya san a cikin yanayinku da sulukinku akwai raina manzan Allah a ciki. Wallahi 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 akwai raina manzon Allah a ciki. Ya san a cikin ta'amulinku da manzan Allah akwai su'ul adabi a ciki. Ku duba Zulkuwaisara wanda ya ce wa manzan Allah ittaqillaha. Wannan fa ittaqillahan da Zulkuwaisara ya faɗa wa manzan Allah fa, Allah ya faɗa wa manzan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi ittaqillaha, ya kai annabi ittaqillaha.
Amma Zulkuwaisara da ya faɗa wa manzan Allah sallallahu, me kalman ittaqillaha kan ka ji tsoron Allah? Wannan ba nasiha bane, ba kyakkyawan magana bane, amma da aka faɗe shi wa manzan Allah, Allah Ubangiji yayi fishi, yace zuri'an Zulkuwaisara ma Allah ya la'anci zuri'an, kuma duk wanda zai fito a wannan zuri'an ba da a samu mai son manzan Allah ba. Yace ya khuruju min di'idihi qaumun yahqiruna ahlal islam, ko yakhrujuna min al-islam khurujar menene, yamruquna min al-islam muruqa sahmi min ar-ramiya, wala in laqituhum laqtulannahum wa inna fi qatlihim qatla adin wa inna fi qatlihim ajrun inda Allah liman qatalahum. Annabi yace a zuri'ansa ma bara a samu wanda zai so annabi, haka da su zamanto irin ce ma annabi yayi ka ji tsoron Allah. A wani ruwayan yace wa annabi idilka ya adalci. Ni akan waɗannan abu guda biyu nake so mu tara tunaninmu. Me ya kalman adalci? Kalma ne mai kyau. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Allah ne yake umarni da adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Allah shi yake ce a ji tsoronsa. Ya ayyuhallazina amanu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Duk Allah ne yake umarni da wannan. Amma da aka yi amfani da kalman tsoron Allah da adalci akan manzan Allah ta lafazin wato istihza'i, Allah ya yi fushi ya la'anci wanda suka yi wannan abun, kuma har abada ba za su haifa ba sai fajiri kafiri, wala yalidu illa fajiran kaffara. A ce ma annabi ka ji tsoron Allah, kalman ya fi kafirci muni. A cewa annabi yi adalci, kalman annabi wani amsa ya bayar, ya ce ni Muhammadu Rasulullahi in ban yi adalci ba a duniya wa zai yi adalci? Ba wanda zai yi adalci. To lallai mu tara hankalinmu, a bar wasa da tunaninmu. Duk yanda kake son malaminka, kake son jagoranka, wallahi bai kai maka annabi Muhammad ba. Duk yanda kake son malaminka, kake son magabacinka, wallahi bai kai maka imaninka ba. Annabi shine khizana na imani. Imani duka yana tattare ne cikin son manzan Allah. Wallahi duk yanda kake girmama Allah, duk yanda kake karanta Alkur'ani, idan a zuciyanka akwai ƙwarzane na raini ga manzan Allah, wallahi yanda Allah ya ajiye kafirai a nan Allah zai ajiye ka ƙasan kafirai. Wanda suke magana da maganganu munana akan manzan Allah ma, Allah cewa ya kar ku zauna da su, kar ku zauna da su. Allah ya ce in kun zauna da su kuma kun zama irinsu, innakum izam misluhum. In kuka zauna da su kuna jin irin maganar da suke faɗa, kun zama irinsu. Inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Da munafikai da kafirai, da kafirai da munafikai. Sai Allah ya ɗauko waɗanda suke zama suna jin ana taɓa manzan Allah ba su nuna fishinsu. Allah ya ce da su da kafirai gaba ɗaya su ‘yan wutan jahannama ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi ba su san manzan Allah ba ne, ba su san annabi ba ne. Da sun san annabi, wallahi hatsarin taɓa manzan Allah ya fi hatsarin taransu koma. Wallahi hatsarin taɓa manzan Allah, da ka taɓa manzan Allah, da ka zagi manzan Allah, wallahi gwara ka yi ilhadi. Kun san ilhadi? Ka kafirce ma Allah, ka zagi Allah. Ƙwarai da gaske. Saboda ilhadi, idan mutum akwai zagin Allah da ya kai a ce Allah na da ɗa? Wa qalu takazar rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi an yattakiza ar-rahmanu walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakiza walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Ko da na samu khalal, akwai gwanayen Alkur'ani na sani. Kalman cewa Allah na da ɗa ya fi faɗowan sama da ƙasa. Kalman cewa Allah yana da ɗa ya fi kowane kalma muni. Babu ilhadin da ya kai ka ce ma Allah yana da ɗa. Amma wanda ya ce Allah na da ɗa da wanda yake zagin manzan Allah, to girman laifinsa ya fi girman wanda yake ce Allah na da ɗa. Wani zai ce wannan shirka ne. A'a, wancan Bayan shirka ya haɗa da cutarwa ga Allah da abin da Allah Ubangiji ya fi so. Ainil kufri shine taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai a lokacin akwai waɗanda astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum.
Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqina.
Munafikai fa ake magana fa, ba ana maganan mushrikai masu cewa Allah na da ɗa ba, ba ana maganan mushrikai masu bautan dodanni ba, ba ana maganan Yahudawa da suka zagi Annabi Isa ba, ba ana maganan nas duk ba waɗannan, ana maganan wanda suka zo suka ce la ilaha illallah, suka shiga masallaci suka yi sallah da Annabi, suka je gurin yaƙi suka yi yaƙi da Annabi, amma in suka ja gefe suna gunaguni suna maganganu marasa kyau akan manzon Allah. Allah ya ce wallahi ko ka nema musu gafara ba dan gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawmaz zalimin. Allah baya shiryar da waɗannan azzaluman mutane. To abin da zan karkare mana da shi, kaddara ya zo ne yana kiyasin, ai haka suke cewa shi ba ya suranta Annabi da abin da ya faɗa ba ne, a cewa yayi ai idan an ce kwalli ai ke ya ambato dabba ya ce isa ma ana aihuwanta da kwalli, kaciya shi ma ana samun wanda ba ma musulmi ba a haife shi, duk ya irin wannan misalin. Ya kai ɗan uwana, idan da irin wannan kiyasin jahilcin da haukan da baladan da ƙasawatul qalbi wanda ta fi dutse ke kashewa, inda shi da ka yi kiyasi to duk falalolin Annabi ma rushewa da ka yi. Annabi ba mai haƙuri ba ne, shi ne shugaban masu haƙurin duniya. A dabbobi babu wanda suka sifantu da haƙuri? Ai Hausawa ma suna ce damo sarkin haƙuri. Annabi ba jarumi ba ne, amma bara aka mumini fa idan aka taɓa manzan wallahi da su kare, baran taɓa rabuwa da Annabi Muhammad ba. Annabi yakan mantar da mutum kansa, ya mantar da mutum uwa da uba, ya mantar da mutum dangi, ya mantar da mutum kowane alaƙa. Duk daɗin kuɗi, duk daɗin alaƙa, duk daɗin wani maɗanɗanin da kake jin daɗinsa a duniya, wallahi wallahi in an taɓa maka manzan Allah, in dai kai musulmi ne, in musuluncin ya kama zuciyanka, wallahi ba za ka san lokacin da ka makance ka gigice ba. To mu ne, ƴan uwanmu ne, danginmu ne. Yuftada wa kullum bihi ba'da dalali kad ihtada. Kun sani sarai ba mu da gaba akan Annabi Muhammad, ba mu da gaba. Amma wannan maganan ta Alƙarmawi da kuke ta aringizo kuna haɗawa kuna ce ayi kaza, shi fa bai ce maka in ka ga manzan Allah ka ga raƙumi, bai ce in ka ga raƙumi ka ga manzan Allah ba, bai faɗa ba. Bai ce maka raƙumi shine manzan Allah ba, wallahi bai faɗa ba. Kuma wallahi tallahi ba Sheikh Nazifi Alƙarmawi ba, wallahi ni Junaidu Hashan mahaifina yana cikin mutanen da in an faɗi manzan Allah gigi cewa yake yayi kusan suma, wallahi da zai yi su'ul adabi akan manzan Allah ba dan zauna inuwa ɗaya da shi ba, wallahi wallahi. Da ma ba dama ka ce wai daga gurin sufaye ba ne, a'a, littafin da kowa yake ɗaukowa idan zai san fassarar mafarki, littafin da ya kai shekara 1000, akwai abubuwan da idan ka yi ru'uyansu aka ce maka manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ba a musawa. Da a ru'uya za ka ga wani bishi balarabe kyakkyawa mai gashi kaza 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 kaza, ko ka ga wani mutum yana da gurguntaka ko yana da ido ɗaya, sai a ce maka ai annabi ne. A ƙa'idan fasarar mafarki ba a cewa ba annabi ba ne, sai a ce to kai ne kana da wani rauni cikin addini, ko kai mai bidi'a ne, ko kuma kai mai cin haramun ne, ko kai mai kaza ne, to annabi ne yake son ka, dan haka aka adarto maka da suranka a jikin Annabi Muhammad ka gani dan ka gyara. Dan manzon Allah madubi ne. Kuskuren da yayi ko kuma wannan maganan da ya faɗa ɗin ma aƙida ce taku ta tauhidi, to idan tauhidin ku ne a wani littafi yake? A ina Ibnu Taymiyya ya faɗi irin wannan maganan wa manzon Allah? In dai har yana cikin tauhidin ku, da a samu a cikin kitabut tauhidi ne, ko da a samu a cikin usulus salasa ne, ko da a same shi a cikin littattafan Ibnu Taymiyya ne? Wallahi ba a samu ba. Kaga ashe magana ne na neman ba da kariya.
Ba a ba duk kusancinka da mutum in ya taba manzan Allah ko ya taba shari'an Allah, ba a ba shi kariya, ba a ba shi kariya. Don haka wannan kiran cewa ana tare da shi akan wannan abin da ya yin rashin sani ne, kuma babban alama ne da yake nuna cewa al'umma fauda ne, musamman wannan ƙungiya na duk wanda ya nuna halacci ma Annabi Muhammadu za mu nuna masa halacci. Kuma a faɗa ma Abba na Kano, idan ka nuna halacci wa manzan Allah to masoya manzan Allah suna tare da kai. Ka san abin da muke da shi na addu'a ce babu, ba ladabinmu ba ne, ba tarbiyyarmu ba ne. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, ko raddi da kuka ji ta yi zafi, zaki ya yi gunji a ruɗe kallai sai hallama al-ashbali fil ganami, ko ba wani abu ba ne, abin da ake mana ne na izaya, abin da ake mana ne na cutarwa. Ya Rasulallahi mun tsaya a gare ka, ya Rasulallahi mun tsaya a ƙofanka, ya Rasulallahi mun girmama ƙadarinka da matsayinka, ya Rasulallahi ba mu cikin wasa da masu wasa da martabanka, ya Rasulallahi ka yafe mana, ya Rasulallahi ka dube mu da dubanka na jin kai da rahma wanda Allah ya ce maka bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya Rasulallahi ka dube mu da nazara wanda za ta ɗebe mana kewa daga wannan fitintunu da jafa'i da ake yi maka, albarkacinka a gurin Allah da girman ƙadarinka da matsayinka a gurin Allah. Allah ya ƙara mana so ga Sayyiduna Rasulullahi, ya raya mu tare da manzon Allah, ya kashe mu tare da manzon Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq.
Zalunci haka in an zalunce shi ka taimake shi. Sahabbai suka ce mun san in an zalunce shi ya za mu taimake shi, to ta yaya za a yi in ya yi zalunci shi kuma mu taimake shi? Manzo Allah ya ce ku kame hannunsa ga barin zalunci. To babu abu mafi alkhairi yau ɗin nan, duk maganar nan da ake kadiya ce fa wanda inda sun so a ka'idar taba mutuncin manzo Allah da taba janabin manzo Allah, ko mutum ya tuba inda shari'ar musulunci kawai zartar mai da hukunci ake, tuban sai amfane shi a lahira. Amma a Najeriya bamu da wannan kotun. To da sun so kashe kadiyar nan da matsalar nan abu ɗaya ne,